Mu ba mu yarda da juyin mulki a ƙasa Najeriya ba, cewar rundunar sojojin Najeriya. Ta ce kiran wa wasu kaɗan daga cikin 'yan ta'adda ko kuma ɓata gari 'yan ƙasa na yawan kiraye-kiraye na waya ta hanyoyi daban-daban domin ba da shawarwari ga manya-manyan hafsoshin sojin Najeriya da sunan ba da shawara domin ruguje gwamnatin ƙasa Najeriya da sunan juyin mulki akan soja ya maƙale ko kuma ya ɗare a kan kujerar mulkin Najeriya. Sai dai juyin mulki tsananin rashin kishin ƙasa ne da kuma mugunta yake kawo shi, a cewan babban janar ɗin soja, wato cikin ɗaya daga cikin magoya bayan wanda aka naɗa su a cikin sabbin shugabannin hafsoshin soji a wannan makon da ya gabata. Cikin wani saƙo da sojan suka wallafa a shafinsu na Twitter, sun ce suna mayar da martani ne sakamakon kiraye-kirayen da wasu ke yi suna fakewa da rashin kula da walwala, rashin kula da kuma walwala da dakarun sojojin na Najeriya suke ciki. Hedkwatar tsaro ba ta jin daɗin kiraye-kirayen da ake yaɗawa a kafafar sada zumunta ta ƙasa baki ɗaya game da walwalar dakarunta a birnin na Najeriya, in ji Birgediya Janar Tukur Gusau cikin wata sanarwa da ya zanta da manema labarai a nan a babban birnin tarayyar Abuja a ranar Juma'ar nan da ta gabata. Yayin da muke ɗaukar walwalar dakarunmu da mahimmanci, muna kuma yin tir da yunƙurin wasu da neman rundunar sojojin Najeriya mai bin doka da ta sauya sheƙa ko kuma ta sauya ra'ayi ga gwamnatin ƙasar tamu ba ta hanyar da kuma tsarin da mulkin ƙasar ya tanadar ba. Sannan babban Birgediya Janar na Najeriya, wato Tukur Gusau kenan, ya ci gaba da cewa muna tabbatarwa ƙarara cewa rundunar ta gamsu da ta kuma zaɓi duk irin abubuwan da ta fi son zama a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya. Mu kuma ba za mu yi wani abu ko kuma wani yunƙuri a matsayin tunani ko kuma sha'awar yin juyin mulki a nan ƙasa Najeriya ba, kamar yadda babban hafsin soji kuma janar na sojojin ƙasa, wato Muhammad Tukur Gusau, ya wallafa kuma ya zanta da manema labarai a nan Najeriya. Kuma ba za ta yi wani abu da zai kawo wa dimokuraɗiyya cikas ba. Kamar yadda ya zanta da manema labarai, ya shaida musu cewa juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar ya kasance na tara, har da yunƙurin da ba a yi nasara ba a ƙarƙashin wannan yanki na Afirka ta Yamma tun daga shekara ta 2020, inda ya shafi ƙasashen Mali da kuma Gini da Burkina Faso da Nijar, inda aka haɗa har da ƙasar ta Chadi. Shugabar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ta raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS kenan, shine ke jagorantar tilastawa sojin su mayar da hankulansu wajen ba da gudunmawa da kuma duk irin hali mai yiwuwa da ka iya afkuwa domin mayar da tsohon shugaban ƙasar na Nijar, wato Muhammad Bazoum, a kan mulkinsa. Sannan kamar yadda shugaban ECOWAS ya shaidawa manema labarai a safiyar ta Lahadi cewa Suna gudanar da wannan tattaunawa ne da sauran shugabannin ƙasashe domin samo mafita akan irin abubuwan da yake faruwa a ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma daga nan ɓangare ɗaya za mu duba mu ga inda manyan malaman Izala na ƙasa Najeriya sun samu halartar wancan birni na Yemen, wato domin ganawa da wancan shugaba mai mulki a yanzu, wato wanda suka jagoranci juyin mulki a babban ƙasar ta Nijar. Sun kuma je ne domin gudanar da lumana da kuma zama na musamman da shugaban ƙasan, a inda sun sami ganawa da shi shugaban ƙasa mai mulki a yanzu, wato wanda ya zama shugaban da ya gudanar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Sai dai zuwa yanzu ba mu samu wani cikakken rahoto dangane da irin abin da suka tattauna ba, amma dai kamar yadda manema labarai da kuma ma'abota social media ke gani cewa akwai alamun zuwar nasu zai yi tasiri, kuma akwai alamun zantawar nasu da kuma zama da za su yi zai haifar da ɗa mai ido, domin kuwa sun je ne domin yin abin da ya dace da kuma tattauna batutuwa da suka shafi ƙasashen guda biyu, domin kuwa ƙasar Najeriya da Nijar, kamar yadda kowa ya sani, uwa ɗaya ne uba ɗaya. Kawai iyaka abin da za a iya faɗa shine sunayen ƙasa ne kawai su kasance daban-daban, amma a halin da ake ciki dai yanzu ba mu samu wani cikakken rahoto ba dangane da abubuwan da suke gudana a babban birnin na Nijar. Ku ci gaba da kasancewa da shafin Babban Masarauta. Nan ba da jimawa ba za mu kawo muku takaitaccen rahoto dangane da abin da ya kai waɗannan manyan shehunnai na ƙasa Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar. Idan zuwanka wannan shafi shine zuwan farko, yanzu ka dangwala mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu za su riske ka har inda.